Tiƙa-tiƙan 'yan mata da duk kun yi cimɓu kun tsufa, babu mai son auren. Kuna gani na da ciki kuna min hassada. Tunda har kika yi wa 'ya'yana gori, daga kanki zuri'arki ta katse. Babu wani ɗanki da zai taɓa auruwa har abada. Kamar kowace rana, yau ma na tashi da sassafe inda na ɗauki tukunya. Na nufi rafi ne domin in ɗebo ruwa kamar yadda nake yi. Duk da damuwar da ke zuciyata, ina fatan Allah ya wanke min ita. Bayan ɗebo ruwan, ina tafe ina taku ɗaiɗai. Duk a ƙauyen ba a taɓa yin mace mai kyau irina ba. Kai tsaye na haɗu da Aliyu, yaron mai gari ne wanda ya daɗe yana nuna ra'ayin soyayyarsa a kaina. Tun bayan ya ji an fasa aure na, yake ta neman hanyar da zai same ni, sai a yau. Ya amshi tukunyar da na ɗebo ruwa inda muka kama hanya. Bayan wani lokaci, shaƙuwa ta shiga mai yawa tsakanin ni da shi. Akwai wuraren da muke haɗuwa da shi inda muke wasanninmu na soyayya. In ɓoye ya nemo ni cike da nishaɗi. Ana nan ana nan ya kawo kayan gaisuwar aure. Aka saka ranar bikinmu babu jimawa, inda iyayena suka dinga farin ciki. Suna fatan wannan karan in yi auren ba kamar na baya ba. Ranar da aka sa ta auren mu ta yi, inda shi kanshi Aliyu yake cikin shauƙi. Ya nufi gida ne inda ya shirya zuwa suturu mafi kyawun da ya taɓa sawa. Yana fatan auren Halimatu, mace mafi kyau a cikin ƙauyen. Fitowa yayi daga ɗakinsa inda ya tarar da manyansa duk sun shirya. Nan suka ce a kama hanya domin a je inda za a ɗaura auren namu. Suna tafe ne suna tattaunawa akan yadda al'amarin zai kasance. Kawai sai ga wata baƙar mage ta gitta a gabansu. Kuma a camfin ƙauyen namu ba alama mai kyau ba. Sun nemi su juya, inda ya kwantar musu da hankali. Ya ce kawai camfi ne irin na mutanen da. Suna kan hanya kawai angon ya yanke jiki ya faɗi ya karya kafafunsa duka. Hakan ya sa ba shiri suka juya. A ɓangare na kuwa cike nake da farin ciki, yau dai ranar aure na. Makaɗa aka gayyata mafi tsada a cikin ƙauyen inda suka dinga karkaɗa min ina rawa. An nemi aure na so shida, wannan karan ne nake fatan ya tabbata. Kuma duk sanda aka nema babu wani bayani. Hakanan sai ango da 'yan uwansa su ƙi zuwa. Ko kuma a aiko gidanmu a ce an fasa. Ƙawaye na da dama daga masu 'ya'ya biyu sai uku a ƙauyen. Duk da na fi kowa haƙuri, kyau, nagarta da natsuwa. Ina tsaka da rawar ne mahaifiyata ta zo ta ja ni. Mun shiga ɗaki ne inda ta sanar da ni labari mara daɗin ji. Duk da kuwa ba sabo bane a wurina. Ki yi haƙuri Halimatu, wannan ma an fasa. Fashewa ne da kuka na rikice na shiga damuwa. Na ce, "Mama, an fasa aure na, an fasa da Aliyu?" Sai ta rungume ni ta hau bani haƙuri, ta ce, "Ki yi haƙuri, lokacin aurenki ne bai yi." Na ce, ko dai wasu aljanu ne suka shafe ni. Na kwashe satuka ina kuka ni ɗaya. Mahaifiyata ita ce bango wacce ta dinga bani haƙuri, tana rarrashi na, tana sanar da ni cewa wata rana sai labari. Bakin rafi na zo saboda idan zafi ya yi min yawa, nan ne wurin da bana ganin jama'a kuma nake zuwa in yi kuka, in goge hawaye na, in yi addu'o'i na da fatan samun mafita. Bayan na ga yamma ta yi ne na baro wurin na kama hanya. Sai dai ban tsira ba daga tsegunguman matan ƙauyen. Cewa suke yi akwai wani al'amari mai ban tsoro tare da aure bakwai duka a fasa. Ci gaba na yi da rusa kuka a cikin ɗaki ina kiran sunan mahaifiyata. Na ce, yadda kowace mace take aure, ni kenan babu ranar da zan yi. Nan ta ci gaba da bani haƙuri. Na tuna jerin mazajen da suka dinga neman aure na da kuma yadda suka tafi duk a yanayi ɗaya. Wasu ana gobe auren, wasu ana saura mako, wasu kuma a ranar auren. Da damuwa ta yi min yawa, dare na yi na nufi rafi. Kasancewar kusa da gidanmu ne, inda na yi niyyar in nitse kawai in mutu in huta. Ina tsaka da rusa kuka sai ga wata halitta ta bayyana mai haske wacce ta ce, "Halimatu, ko kaɗan ba laifinki ba, baki aka miki, laifin mahaifiyarki ne. Shekaru da dama faɗa ya haɗa ta da wata. Har mahaifiyar taki ta yi wa yaranta gorin aure. Ita kuma matar da yake mai kambun baka ce, sai ta yi wa mahaifiyarki baki cewa daga kanta zuri'arta ta ƙare. Ba za ki taɓa auruwa ba har sai matar nan ta yafe. Na ce mata, dama ashe laifin wani yana shafar wani? Ta ce ƙwarai da gaske laifin wani yana shafar wani. Ki je ki nemi mahaifiyarki ku san yadda za ku. Tana furta hakan kuwa sai ta ɓace. Da gudu na baro rafin inda na nufi ɗaki. Hankaɗa ƙofa na yi kai tsaye inda na tarar da mahaifiyata tana ta sharar bacci. Nan da nan na tashe ta, na ce ta tashi muna da magana. Tambaya ta ta fara, "Halimatu, tsakar dare me ya faru, me kike tada ni?" Nan na kwashe labarin yadda muka yi da matar nan ta ruwa. Na sanar da ita, inda ta ce gaskiya yanzu bacci take ji. Zuwa safe za ta yi tunani, amma a halin yanzu babu wani abu da za ta iya tunawa da shi. Mai da kai ta yi ta kwanta yayin da na ci gaba da rusa kuka. Sai na ji daren ya ƙara min tsawo. Yadda na ga rana haka na ga dare, har zuwa safiya ina rusa kuka. Na ce ina fatan mama za ta gano wace ce wannan wacce ta yi min baki. Allah ya sani na gaji da gori. Zuwa Mahaifiyata ta yi, ta ce mini, "Na yi dogon nazari Halimatu, na gano wacce mata ce. Duk da dai a lokacin ban ɗauki abin da muhimmanci ba, amma tabbas ina zargin matar ita ce ta yi miki wannan bakin da ke binki. Na so a ce ni ne ta yi wa bakin baki, da abin sai ya fi zuwa da sauƙi." Shekaru da dama da suka gabata, a lokacin ina da tsohon cikin, na shiga kasuwa ne da niyyar zan siya sutura ta jarirai wacce nake tari da kaɗan da kaɗan. Na nufi wurin wata mata mai sayar da kayan yara inda na dinga zaɓa. Na ɗauki rigar da ta yi min ne, inda na yi gaba, kwatsam sai ga wata mata da manja a hannunta. Watsa min ta yi, sannan ta yanke jiki ta faɗi. Nan da nan na hau falfala mata masifa. Na ce mata, "Hala baki da 'ya'ya ne kike min baƙin ciki? Kin lalata rigar jaririya." Nan yaranta 'yan mata biyu suka zo suka same. Sun fara tuhuma ta ne kan me zan gaya ma mahaifiyarsa haka. Nan na mayar musu, "Tiƙa tiƙan 'yan mata, duk kun yi cimɓu, kun ƙi auruwa, kun yi kwantai, kuna baƙin ciki da shi yasa mahaifiyarku ta min." Fashewa da kuka suka yi suna tambaya na kan me zan gaya musu. Nan mahaifiyarsu ta zaburo ta ce, "Daga kanki an gama aure a zuri'a." Kwashe mata ne da dariya ne gaba, tana cewa, "Babu ɗanki da zai sake aure har abada." Bayan na iso gida, da farko abin ya ɗan fara damuna. Sai kuma na tuna cewa ita ba uwata bace balle bakin ta ya bi. Murmushi na yi na share ta, ban sake tuna lamarin ba. In ban da jiya da kika zo min da maganar, ni na ma manta faruwar lamarin. Hankalina ya tashi inda na ce, "Mama, yanzu ya zami?" Ta ce, "Wallahi Halimatu, ni kaina ban san ya zami ba." Nan muka fara kuka. Ta ce, "Mama, ina so in yi aure. Na gaji da zama haka, a haka zan tsufa kenan ban yi aure ba." Kwantar mata da hankali mahaifiyar tata ta yi, ta ce, "Kar ki damu, za mu san yadda zami." Ku daure ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube mai suna Sadiya Khalid Mai Fulawa. A can ne nake fara ɗora ci gaban labarai na. Na gode.